An samu raguwar hare-haren da ake kaiwa fiye da baya. Idan ka dubi ayyuka na raya ƙasa da aka yi a cikin jihar Katsina, an samu ci gaba cikin shekara 3 ɗin nan. Da abin da ya shahi matsalolin da muke fuskanta, musamman abin da ya shahi tsaro. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya taka rawar gani, musamman kafa wannan security watch da yayi, wanda sun taimaka sun ba da gudunmuwa sosai wajen tsare garurukan local governments ɗin da ake duka a cikin jihar nan. Kuma ya sai masu kayan aiki da su da jami'an tsaro wanda suke na gwamnati, tun daga police zuwa sojoji, da kowa ya ga gudunmuwar da ya ba da. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah, wannan sasancin da al'umma suka ɗauka bisa ga addu'o'in da ake yi, an samu raguwar hare-haren da ake kaiwa fiye da baya.
To, idan muka ɗauki wannan magana ta matsalar tsaro, kamar yadda ka faɗi, an samu sauƙi da sauransu, irin ƙoƙarin da shi mai girma gwamna ya yi. Ko a nan ɓangaren kuma matakin sanatoci, me kuka yi, musamman ganin a baya-baya abubuwan da suka faru a wannan yanki na Doma? Wani ƙoƙari kuka yi ku na ganin kun mara ma abin da yake an ƙara samun daidaito a al'amura?
To, alhamdulillahi, kamar mazaɓata, cikin ikon Allah da kuma ƙoƙarin ƙuduri da muke yi, mun ziyarci shuwagabannin tsaro domin tabbatar da cewar a matsayinmu na 'yan majalisa, domin tabbatar da cewa sun ba da gudunmuwarsu abin da ya shahi jihar Katsina. Kuma a yankina, a matsayina na sanata, ga area command nan na Malumfashi na gina shi sabo, ga police post nan na Ƙanƙara da aka ƙona, wanda shekara kusan 13 yana haka, shi ma mun gama shi, alhamdulillahi. Kuma an kawo mana squadron wanda tsohon sanata Abu Ibrahim ya gina shi ya kai tsawon shi, ni kuma na idasa shi da abin da ake buƙata. Cikin ikon Allah muka idasa shi kusan shekara 3 nan da aka yi, yana cikin ayyukan da na idasa, wanda da an bar shi a bayan shekara 4 da shi Sanata Abu Ibrahim bai dawo majalisa ba ta dattawa, wancan tsohon sanatan bai sa ko kobo ba. To, bisa ga la'akari da mahimmancin tsaro da zaman lafiya, muka yi ƙoƙari aka idasa shi, aka yi fenti, aka yi sa ƙohohi, aka sa tiles, aka kuma yi katangar da ke baya saboda rabi aka yi, aka yi drainages da ke ciki. Sannan kuma mun ba su motoci guda biyu da ni guda huɗu, biyu mai girma gwamna ya ba da, biyu ni na ba da su, wanda yake domin a tabbatar da abun nan. Kuma an samu squadron ɗin nan aƙalla an sa mashi suna, yana cikin 83 squadron na zone ɗin. So kaga wannan shi ma ba ƙaramin ci gaba ne. Kuma dattawanmu na zone da na jiha sun haɗu sun samu shugaban ƙasa, wanda ya alƙawarin cewa za a buɗe hedikwatar sojoji a zone ɗin, wanda za a ƙara domin tabbatar da zaman lafiya a yankin.
Idan muka ɗau maganar ilimi, kusan a wannan gwamnatin ne aka samu jami'a a yankin Funtua wadda aka daɗe ana fafutuka. Wace irin rawa za ka faɗi wadda gwamnatin tarayya ta yi, musamman shi mai girma gwamnan, ganin Funtua ta samu wannan jami'a wadda kai kanka ka taimaka wajen ganin an kai ta?
To, watakau muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Da Allah ya ƙaddara wannan makaranta ta Jami'ar Lafiya da Kimiyya da ta samu a wannan yanki namu na Funtua, kuma tana wakiltar jihohi bakwai da ke Northwest, kuma ta Najeriya ce gabaki ɗaya. Kuma muna godiya ta musamman ga shi mai girma gwamna da ya ba da permanent site, ya kuma sayi hili, ya kuma sa kimanin naira biliyan 3 domin makarantar ta ci gaba. So an samu ci gaba sosai, kuma muna godiya ta musamman ga ita hukuma ta TETFund wadda nake shugabanci. Ita ma akwai intervention na biliyan 5 da ta saka, sannan kuma akwai direct intervention yanzu wanda shi ma an saka shi a wannan shekarai. Sannan kuma akwai capital take up grant wanda yake shi ma na naira biliyan 5. So kaga za a samu ci gaba. Sannan kuma ga tabbatar da Federal Medical Center wadda take za ta yi teaching hospital, wadda take za ta tafi kafaɗa da kafaɗa da wannan makaranta. In Allah ya yarda, cikin nan da shekara 2 zuwa 3, ci gaban da za a samu da nasarorin da za a samu ba ɗan ƙarami ba ne ba a ɓangaren kimiyya da a wannan ɓangaren likitanci da ci gaban lafiya a jihar Katsina da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya da Najeriya.
Ok. Distinguished, za ka ga idan babu haɗin kai tsakanin gwamna da sanatoci, za ka ga ana samun saɓiyar takalmi game da ayyukan raya ƙasa. Kai ya za ka bambanta irin alaƙar ku da mai girma gwamna da sanatocin nan wajen taimakawa a ciyar da jihar Katsina gaba?
To, alhamdulillahi, cikin ikon Allah da ɗimbin isoshi, mu jihar Katsina duka sanatocinmu muna biyayya kuma muna haɗin gwiwa domin abubuwan da za su kawo ci gaba da a jihar, musamman abin da ya shahi makarantu da kuma ruwan sha da madatsar ruwa da kuma tallafawa mutane wajen ɓangaren noma da kasuwanci. Muna ƙoƙarin mu ga cewa da abin da ya shahi tsaro duka ana tafiya bai ɗaya, kuma shi gwamna yana sauraron mu akan dukkan buƙatun da muka zo da su, musamman wanda zai kawo ma jihar ci gaba. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah yana da jimirin tabbatar da cewar idan yayi magana ya ƙoƙari ya ga cewa ya aiwatar da ita. Idan ka ɗauki misali, mu yanzu yankin Funtua zone, ayyuka ga su nan wanda ba su ƙirgu, ba su da misaltuwa. Makarantu da aka yi upgrading nasu, Allah kaɗai ya san su. Asibitocin da aka yi upgrading nasu ga su nan a Ɗandume da Ɗanja da wurare daban-daban da Ƙanƙara, na san duk an yi upgrading nasu. Kuma ga hanyoyi nan yanzu, tagwayen hanyoyi da ake yi mu a Funtua, wanda aƙalla ya kai sama da kilomita 20. Idan ka dube su, shi ba ƙaramin ci gaba ba ne ba muka samu da nasarori. So haka idan ka tafi yanzu Ɗanja, an ƙaddamar da mini grid na wuta wanda ake ƙoƙarin a samar ma yankin wuta da abun nan. So duka ci gaban nan yana tafiya a kowane local government. Akwai ayyuka wanda suke makarantun firamare an maida su benaye, secondary schools an maida su benaye. An samu ci gaba da nasarori fiye da ƙima, kuma Muna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Abin da muke kira ga al'umma shine su ƙara bashi goyon baya domin ya ƙara samun zaɓe na biyu, domin za a samu ci gaba fiye da yanda ake tunani. Saboda ci gaban nan shine wanda yake da experience, yake kuma da tsari na ci gaba, ba wai tunanin son zuciya ba. To wannan abubuwan zai taimaka mana a jihar, domin sai da aka yi retreat, aka zauna, aka duba development plans wanda su ne muke lacking a abun nan, musamman a arewacin Najeriya. A samu gwamnati a zauna, ba a tsaya ba, an yi tsare-tsare. To duk da yanayin da ake ciki na tsaro, kai ka san gaskiya jihar Katsina cikin gari, in ka duba da sauran karkarai duka, akwai ayyuka na raya ƙasa da tituna. Domin na bi daga gidan mutum ɗaya zuwa kusa da zuwa yankin Mani zuwa yankin, na ga dukkan titunan yanda ake yin ƙoƙari a tabbatar da su sun zama ingantattu domin ci gaban jiha. Haka in ka tafi ta ɓangaren Rimi, Charanchi, Ɓatagarawa, ga nan da ring road da aka yi a jihar, zai buɗe gari, zai kuma kawo raguwar cunkoso, domin wanda zai tafi GRA ba dole sai ya bi ta cikin gari ba, yana iya zagayawa. Wanda zai tafi Dutsin Ma daga Daura ko daga Mani zai iya yankawa kawai ya taho ya tafi Dutsin Ma. To duk wannan ci gaba ne.
To, duk sun guji lokacin da kake faɗin irin wannan ci gaba da shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya samar a jihar Katsina, wasu na ganin kuma kamar ya gaza fannoni daban-daban, ana ganin ya kamata ya koma gefe wasu su ansa.
To ita siyasa da kasuwanci dama dole ka ga cewar duk abin da kake, musamman mu Hausa Fulani, muna da matsaloli akan tunani wanda yake irin na myopic thinking, wanda mutane saboda son zuciya da kuma hassada da kuma rashin tsayawa a yi hangen nesa. Mafi yawa ma za ka ga wasu buƙatun kansu ne suke zuwa da shi. Da zarar an samu matsala sai ka ga cewar su ba a kyauta masu ba. Ko mutum ya zo yana neman kwangila, ko yana neman muƙami, ko yana neman a bashi kuɗi kuma ba a bashi ba, ko kuma an mai jinkiri, ƙila ma an bashin, za ka ga cewar sai ya koma yana wasu maganganu. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu cire hassada, mu kuma riƙa zaɓe na mutunci, zaɓe na sanin ya kamata, zaɓe na da zai kawo ci gaba. Domin ko 'yan adawa ka duba, sai a duba wanda ke adawa, shin ƙila ya taɓa riƙe muƙami, shin me yayi a matsayin shi na riƙe muƙamin da yayi? So duk irin wannan abubuwan ya kamata mu duba su, mu tsaya mu riƙa zaɓe na mutunci da sanin ya kamata, ba zaɓe na baƙin ciki ba ko na son zuciya. Kuma ni abin da nake guje ma barazanar da muke fuskanta a nan arewacin Najeriya shine nan gaba sai an nemi mutanen kirki su zo su yi takara, ba za su zo. Domin ita siyasa ya kamata ka zaɓi mutum, in za ka so shi ka so shi don Allah, idan za ka ƙi shi ka ƙi shi don ƙin Allah, ba wai don a rama ma kura aniyarta ba. Mafi yawa wasu suna bi suna tunanin cewar shugabanci kawai ya zama kasuwanci, ko kuma ya zama cewar dole abun nan a yi shi ƙarfa-ƙarfa. Wannan ba daidai ba ne ba. Irin wannan tunanin ba zai haifar ma ƙasa ɗa mai ido ba. Ya kamata duk wanda za a zaɓa a zaɓe shi don Allah, don ci gaba, don mutunci, da a auna shi a ga ayyukan da ya na raya ƙasa.
To idan ka duba abin da ke ƙasa a jihar Katsina, muna cikin jihohin da muka samu ci gaba da nasarori. Yanzu ko biyan 'yan pension ɗin nan da aka yi da gratuity nasu, shi kanshi ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. A dunƙule sama da biliyan 20 da wani abu a biya mutane wanda suke abun nan. Duk wanda yake mutumin kirki ne zai je ya yi sabuwar rayuwa, zai yi investing kuɗin inda za a samu ci gaba da nasarori in ya san abin da yake.
DW Hausa, Hausa, Hausa.